Ya warware alƙawali. Wa ya harubu ila daril harbi, ya gudu ƙasar yaƙi. Fa ya gane muhal muslimu, musulmai su kamo shi. Ana samun kafiran amana. Yanzu kamar misali ya ce yadda kafirin ba na amana ne ba ya tashi je dinga ɓata musulmai cewar wanda ake kashewa a Najeriya kiristoci ake kashe. Ai cin amana ne. Maganan ba haka take ba. Daga baya saboda maganan ne sai a waye gari coci sai su ɓoye ɗaliban su, su ɓoye mutane, su ce an sace su. An je an kashe musu su. Hayya hayya, to a ina aka su nawa ne aka sace? Shiru, shi ma bai san lamban ba. Kawai dai cewa ba da gwamnatin jiha na cewa ina wanda aka kama, ai muke da haƙƙin nemo su. A'a, ba ku da haƙƙin neman su, kuma ba ku da haƙƙin a gaya maku adadin su. Iyakaci kawai da an kwashe mutane. Da wannan ai kafirin amana ne, ci amana. Amana akan amana. Tunda mai wayannan ana zaune da su za a ce lafiya, duk da dai akwai abin da ke ciki, akwai wanda suka ɗaure musu gindi. Cewar gashi nan sai ga abin da ake musu, maganan da aka yi yanzu ba daidai ba, ga abin da aka yi musu. Ka ga ya kafiri ne ci amana. Ya yanka wa musulmai ƙarya saboda a kashe musulmai. Saboda suna son su shiga wani wuri ba su samu shiga wurin ba. Suna son su dawo su ɗebi abin da da ba su ɗiba ba. To shine, to irin wannan cin amana yaya za a dumfaro masa? Ko da ba za a iya yin komai ba, amma dai irinsa ne. Fi dhimmi, ana zaune da shi, yanqudul ahda. Wanda wannan ya gudu, wannan yana nan ma da izzarsa, ya yanke alƙawalin. Wa ya harubu ila daril harbi, ya tsallaka ya koma can ƙasan abokan gaba, ya dinga ɓata musulmai. Fa ya gane muhul muslimuna, ran nan ya shiga hannun musulmai. Don da shi ma in yana yawo, shi ma wancan ɗin na yawo, sai a haɗu. Qultu ara'aita, faɗa min, law anna qauman, inda mutane ne min ahli zimmati harabu, suka yi tawaye, suka kawo hari. Ahli zimmati ko harabu, ko ba su zama harabu ba, au qata'u at-tariqa, suka yanke hanya, mana suka fara fashi, suna tare mutane, suna karɓe musu dukiyoyinsu. Wa akhafu sabila, suka tsoratar da hanya, hanya ta zama akwai tsoro. Wa qatalu fa akhadhul Imam, fa akhadhahum, sun yi kashe-kashe. Yau gashi Imamu Allah ya damƙa su a hannunsa. Fa akhadhahum al-imam. Ayakununa fai'an, su wa'annan mutane ya ka samu daman tattara su, a mashe su fai'u, dukiyar gwamnati kawai. Am ya kuma alaihim, ko a yi musu hukunci bi hukumi ahlil Islami idan harabu. Hukuncin musulmai idan suka yi irin wannan tawayen, suka yi yaƙi, suka yi fashin. Kaga dai hukuncin yan fashi da makami, ko kuma har ma suna haɗa da mutane sun an yi kattalu, duk ta abi aka kashe su, aw yusallabu, aw tuqatta aydihim, na huɗu aw yunfaw min al-ardi. Yana yan gata ne suka taru suna irin wannan iya shege, idan aka fasa tim ɗinsu shikenan. Aka damƙi na damƙa, aka rafki na rafka, gaba ɗaya sai ka je ai sai labari. Da an yi kaza, da an yi kaza. To abun da za a yi musu kenan. Amma ba za ce musu me ya kai ku fashi ba, ce ba mu da kuɗi, ba ku ba mu kuɗi ba. Yan fashi ne ko kun yan tawaye ne?
Kaga sai san wani hukunci za a yi musu. Shin hukuncin yan tawaye ne ko hukuncin yan fashi ne? In dai yan fashi ne gashi. In kuma tawaye ne cutar ku aka yi, to kaga ba ruwanku da mutane, da gwamnati kuke faɗa. Sai ku nemi duk kayan gwamnati, ku nemi ɗan gwamnati, ku nemi menene shi za ku bi ku tare. Mutanen gari me suka yi muku? Yan tawaye ba sa yaƙi mutanen gari. Me? A rataye shi. Saka guda ɗaya ne rataye kamar abin da suke dawa an yi wa Annabi Isa. A bi a rarraya ta yaso in an tafi wajen wannan ina da bukatan a nan tun da ba babin ba ne ba, ba zai gano ba, sai ka koma fiƙihu. In ka koma fiƙihu za ga yadda aka yi. Ka ɗauko risala ko ka ɗauko askari ko ka ɗauko muktasar, cikin shuruhunsa shi zai gaya maka ga yadda ake salabu ɗin. Ga yadda ake sallah, ga yadda ake ratayewa. Yanzu a nan in ma kusan an ba da amsan salabu kamar an saba doka. Tunda karatu ake ga abin da ake so a tabbatar ne kawai wa'annan yan wurin fashi ne. Tunda yan fashin za a duba ne idan wannan ya gagara, kamar a ce maka irin wane wane ka ji an kashe shi, in an jima a sake ganin sa a ce an kashe shi, ya gashi yana hira da jama'a, wace an ce an kashe ce, to ni dai gani. Hasali duk wanda ake ce an kashe ƙarya ne, ba a kashe min yaro ɗaya ba. Da ni da yara na ga su nan. Wane da aka ce an kashe gashi nan, wane an ce an kashe kaga ya masu kana nan. To kaga ba gaba to irin wannan to ka'ida in aka kashe shi sai an kawo shi cikin gari an raita shi kowa ya gan shi. Wannan gawan waye? Gawan wane ne. Wanda ya san shi ya gan shi, wanda bai san shi ba ya gan shi. Wani abu mai kama da kaga abin da aka Fir'auna, in an ce ma Fir'auna ya mutu za a ce bai mutu ba, amma sai Allah ya tsamo gawan. Maganin shakka. Ga shi nan yana nan. Eh.
Yanzu kotun mara kuma da kama su wanda aka yanke hukunci na za a watsa shi a yanar gizo.
Eh, wanda da zai za a ce aka samu shari'a musulunci abin da za a yi kenan. Kuma yanan gizo takan yi ƙarya. Yanan gizon nan sunanta yanan gizo, nan ne cibiyar ƙaryar. Wannan duk ba midiyan ne ba. An kama wani an yi masa menene. Ai akwai wata rana wanda ke wanda wani da nan ya ce mai an kama wani, na ce wane ya ce da tabbatar ma na gan shi a karye. Sai da ce masa to ya kawo min hoton karyewa. Suka ɗauko hoton shi can na shekaru. Ai cibiyar ƙarya kafofin watsa labarai. Kaga ba za a taɓa yadda ba, abinda mutane suka gani shine tabbaci. Duk abin da aka ce an yi a kan abin nan ɗin nan ya fi ƙarfin ƙaryatawa. Ko da yake inda za a yi gwamnati ba irin wannan maƙarya ce, dole a samu gwamnatin gaskiya. Yanzu duk abin da gani a yanar gizo mashkuku ne, ba ka ɗora da shi.
Da lokacin masu kamara za a nuna karɓa a zagaye da
Eh.
Kamar lokacin da ake kuma aka samu da matsalar
Eh.
kuma da ake nuna su cewa ga iya an fata
Ga wani nan shi ne ya kaza har a hira da shi. To shi wannan dole haka nan ne ya ce, to da ai ka san zai ce maka ba ratayewa ne ba, wannan harbewa aka yi. Amma ana magana ratayewa ne. Saboda ka haka ya kuma alaihim bi hukumi ahlil Islami, kaga shine wanda za a yi masu. Ko kuma a'a za a abun nan ɗinsu a mayar da su fai'u kawai su zama dukiya a sayar da su. Kala amma idan kharaju kharrabatan, idan suka fita suka samu wani rusasshen wuri muharibina. Hmm? Hmm? Hurraba mukha'un ne. Kharaban. Hurraban. Haraban. Naka me? Naka me meja? Me kenan?
Mu gani. Yana masa layi. Kai ma baka ga wajen ba. Zana masa layin ta na ne wannan. Nemo shi dai a hankali. Gashi nan fa. Gashi nan. Idza kharaju haraban ko hurraban ba haraban wasu shi. Kuma ka gani ba haka ne ba. Abin nan ka gan shi. Kana so ka gan shi don ka tabbatar ko gashi nan.
Na'am, na gani.
Idan aka ce haraban sun fita wurin da ba kowa, sun samu wani kufai inda ya rushe su kuma suka tare a ciki. Amma aka ce haraban sun fita fashi, muharibina suna fashin su. Muharibina yatalassasuna suna sace-sace a yankin, fa innahu yahkumu alaihim bi hukmi ahli Islami. Wannan za a yi masa hukunci da irin hukuncin da ake wa musulmai idan harabu. Wa amma in kharaju wa mana'ul jizyati, ai kaga da bambanci, suka fita suka ce ba su ba da jizya ba, kafiran amana ne kakkamanta. Menene yasa aka tsaya aka dakatar da faɗa a tsakani, aka zauna aka yarjejeniya za su ba da jizya? To yanzu su ba za su bayar ba, shi fidda su. Wa naqadul ahda, suka warware alƙawalin da aka yi. Wamtana'u min ahli Islami, suka ƙi ɗa'awa musulmai, min ghairi an yazlimu, ba tare da sun cutar da wani ba. Fa haula'i fai'u. Wannan in an kama su kaga ba irin hukuncin da za a yi musu ba, wancan hukunci ya fi tsanani da wannan, sai a bashe su fai'u. Wa hadha idza kana al-imamu ya'dilu fihi, idan Imamu na adalci a cikin su, duk abin da ake masu ana masu, amma su suka yi bore, suka yi zalunci, to sai a musu wancan hukunci. Da sauran kuma sai gobe. Eh. A'a, ban ce ba, ai galiban irin wannan muna barin su duka. Ba na fasara kowanne ba harawa. Na'am. Eh? A fai'u dama ai bayi kenan. An ce fai'u ai bayi kenan. An maishe su dukiyar gwamnati. Ai ba sai an je bayi da yau. Na'am.